Ina wa Barau Sanata fatan alheri da kuma abubuwa da ya taimaka wa talakawa da taki na 44 Local Government. Ina masa fatan alheri, Allah ya mai da koko masaki. Sannan kuma ina wa Abba Kabir Abubakar kenan, Injiniya Abubakar Kabiru, ina masa fatan alheri, dan majalisa arziki, tare da shi da injiniya na Sagiru Koki. Wannan a gaskiya a municipal tun da ake dan majalisa tarayya ba a taɓa samun mutum irin watan Injiniya Koki ba, ba a taɓa samu ba. Injiniya Sagiru ba a taɓa samu ba. Don haka kuma da majalisar tarayya ai babu irin Barau. A majalisa kuma wayo a sanata babu irin Barau. A majalisar tarayya babu irin Abubakar Kabiru Abubakar. Mutum biyun nan su suke da damar da za su bar gwamna a Kano, saboda su suke riƙe da jama'iyyar. Muna fatan Allah ya karfafe su, Allah Ubangiji i ba Abubakar Kabiru Abubakar nasara, ya ci gaba da kawo aikin alherin da ake wa talaka. Haka shi ma Barau Jibrin, Allah ya karfafe shi, kuma jama'a suna godiya da wannan gudunmawa da ka basu ta taki. Daga ƙarshe muna fatan alheri ga ministocinmu guda biyu. Dr. Mariya tana nan tana ta masallatai da makarantu a abun kura lokar gama, Allah ya saka mata da alheri. Ruwa Baba kuma ina ta taimakon 'yan jama'iyya, dan haka shi ma Ruwa Baba Allah ya saka masa da alheri. Waɗannan ministocin namu ƙanana ne, da a ce manya ne, wo ho ho, ai da tunin gaya maka gaskiya, da tuni karanmu ya kai tsaiko. Amma duk da haka mun gode Allah da ya wadata mu da su, domin mun san jarumai ne. Daga ƙarshe ina wa 'yan jihar Kano fatan alheri, ina Najeriya ƙasa ta fatan alheri. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da wadata da arziki. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka kawo wa talakawan arewa gudunmuwarka da yadda ka subhanahu wa ta'ala, domin kai kaɗai ne kake son su. Shugabanni kuma, Allah Ubangiji, abin da suke ba daidai ba, Allah Ubangiji ka shirya mana su. Allah ka komo da hankalinsu akan al'ummar da suka zaɓe su, su ne talakawa ɗan rabana ka wadata mu. Ga yunwa, ga rashin tsaro, ga talauci, ga rashin kuɗi a hannu, amma da yarda Allah, Allah zai zama gatan mu talakawa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraro, yadda ta kaya kenan a cikin wannan shiri na tsawon sa'a guda da muka shafe tare da shugaban ƙungiyar Arewa Media Group, gatan Funakaye, Alhaji Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda, wanda daga nan farin cikin al'ummar Rahama Radio da ke yada shirye-shirye akan mita 97.3 a zangon FM. A madadin sa da madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku, Abbas Salisu Soron Ɗinki ke mana fatan alkhairi da fatan za a ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Sai mun sake gamewa da ku a wani sabon shirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.